Da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da ministoci musulmi sai suka ɗauka duk yadda za su yi mana ha'inci, to babu komai in dai sun je sun yi aikin haji. To manzon Allah ce idan ka yi aikin haji, tataccen aikin haji, to ka fita daga zunubi kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Dan haka komai sun ci banza, duk kuɗin da suka sace na karamar hukuma ko na jiha ko na tarayya ba komai. Waɗansu ma suna ƙara da cewa in ka gina masallaci don Allah, Allah zai gina maka naka gidan a cikin aljanna. Dan haka sai su yi gida, ƙaton gida 300 by 300 meter, sai su zo su yi masallaci ɗan ƙanƙani, sahu ɗaya mutum biyar, sai su yi doguwar asumiya suna sa tasa ɗin Kalilu Kusari ko Abdulbasit. Jira suke a tashi kiyama Allah ya nuna musu gidansu a aljanna dan sun gina masa ɗan ƙaramin masallaci. Kuma duk malamai ne suka karantar da su wannan. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wannan hadisi na cikin Bukhari. Duk waɗannan ayoyi da hadisai galibin su ingantattu ne, amma inda kuskure yake, yadda aka shigarwa al'umma su, wannan kuskure yake. Wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida aljanna. Ko ta yaya ya gina masallacin? Ko da kuɗin fashi da makami ne, ko da kuɗin karamar hukuma ne da ya sace ya gina, ko da kuɗin gwamnatin jiha ne, ko da kuɗin gwamnatin tarayya ne, ko da kuɗin wani kamfani ne ya yi magudi, shi ake nufi. Kaga da sai ka tunatar da su hadisin inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. To kuɗin da ka wawure na karamar hukuma ko na jiha, ko kuɗin da ka wawure na gwamnatin tarayya, ko na wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya da kake aiki, ka wawure waɗannan kuɗin lokacin da suke hannunka, tsarkaka ne? Datti ne. Don haka duk aikin da kai da su na ibada, Allah ba zai karɓa ba. Ka gina masallaci, kai ka cika Maiduguri gaba ɗaya da masallatai da kuɗin sata. Ka je ka gina gidan marayu da kuɗin sata. Ka ɗauki alarammomi 20 ka kai su aikin haji da wannan kuɗin. Ka ɗauki waɗansu 30 ka kai su umara a goman ƙarshe da wannan kuɗin. Wallahi tallahi ba ka da lada daidai da ƙwayar zarra a wurin Allah. Ba ka da lada ko misƙalin zarra.
Kuma wallahi sai an biya ni kuɗi na a lahira.
Bayan ga wannan, ka zo ka zauna kullum ka yi istighfari so miliyan.
Kwandala ba zan yafe.
Bayan ka kanannaɗe kuɗin karamar hukuma sun zama naka, ka kanannaɗe kuɗin jiha sun zama naka, ko kuɗin ministry ɗinka sun zama naka, an yi kwangilar ƙarya da cuwa-cuwa da kai, sai ka zo ka zauna astaghfirullah, astaghfirullah, kullum sai ka yi miliyan 1, kullum miliyan 1 sai safe da yamma. Ka yi karatun Alkur'ani ka sauke, ka yi halala, ka yi istighfari, ka karanta Alkur'ani, ka yi haɗa da Zabura da Linjila duka karanta. Wallahi tallahi Allah ba zai yafe maka ba daidai da ficika.
Ka dai ji.
Daidai da kwandala ɗaya Allah ba zai yafe ba.
Ka ji ko? To shi kenan.
Saboda yadda al'amari yake, zunubi da yake tsakaninka da Allah na kayi zina zunubi ne tsakaninka da Allah, kayi caca zunubi ne tsakaninka da Allah, ka sha giya zunubi ne tsakaninka da Allah. Shine in kai tuba ta gari, tuban da ta ƙunshi nadama da da na sani akan abin da ya wuce baya, kai istighfari, sai Allah ya yafe maka. Amma laifin da ya shafi haƙƙin wani ka shiga, wani kai wa sata, fashi kai wa wani, yankan aljihu kai wa wani, sane kai wani, a harkar kasuwa ne ka cuci wani, ka zalunci wani, ma'aikacin gwamnati ne ya ɗauki kuɗi daga taskar gwamnati ba ta hanyar da ta dace, inda za ka yi istighfari so miliyan Allah ba zai yafe ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin mutane ne.
To.
Idan kana so a yafe, sai ka bi mataki ɗaya daga cikin biyu. Duk abin da ka sata ka zo ka mayarwa da gwamnati kayanta, to sai ka yi tuba, ka yi istighfari, sai Allah ya yafe. In ba ka yi wannan ba, sai ka shiga gidan rediyo ka sai fili wanda za a ji ka a dukkan jihar, ka shiga talabijin ka ce ya jama'a, lokacin da na riƙe mukami kaza na saci miliyan 100 daga cikin kuɗin gwamnati da su na gina gida da mota, kuma gashi yanzu ina nadama kar in mutu da haƙƙin ku, ina fatan a yafe mun, a yafe mun. Idan duk talakawan da suka saurare ka rediyo suka ce sun yafe, to Allah ma ya yafe. Idan talakawan nan kashi 2 cikin 3 suka ce sun yafe, kashi 5 suka ce ba su yafe ba, to wallahi ba za a yafe maka ba. Kai mukaddara duk talakawan ƙasar sun yafe, sai guda ɗaya aka je aka same shi manomi ne, yace wa mu da aka hana taki wallahi ban yafe ba. To wallahi Allah ba zai yafe ba sai ya fitar da haƙƙin manomin nan guda ɗaya.
To.
To dan me muke yaudaran kanmu? Sai malamai su zo su ce mana in mu sarakuna ne, duk barnar da muka yi da sunan sarautar gargajiya In mu masu mulki ne, duk barnar da muka yi da sunan barna, in aka yi tuba Allah zai yafi, in aka je umara Allah zai yafi, in aka je aikin haji Allah zai yafi. Sun ƙi su ce da kai inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ai hadisin yana nan cikin arba'un hadisi. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Dukiyar sata da kasata a gwamnati, da dukiyar fashi da makami da ɗan fashi da makami ya kwata, da dukiyar da ɗansa ne ya sata, dukkan su a cikin wannan ba ɗaya daga cikin da zai zama tayyib. Tunda ko ba ɗaya daga cikin su da zai zama tsarkakkiyar dukiya, idan ka yi aikin hajji da ita, in ka yi umara da ita, in ka ciyar da miskinai da ita, in ka gina masallaci da ita, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Wannan shine abin da yake dole mu ji mu gane. Ga waɗansu hadisai da na ɗauko su daga cikin Riyadu Salihina, zan karanta mana su mu ji.
To mun gode. Kullum sai mun gaya muku wallahi.